أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu, bawanka manzanka, Annabi wanda yake ummi, shine bai taɓa gurfana a gaban wani ba, amma ya fi kowa sani.
عبدك ورسولك، النبي الأمي. وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugabanmu Annabi Muhammadu.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا محمد. صلاة تكون لك رداء.
Salati da yake zamowa abin nemo yarda gare ka, yake zamowa sakawa gare shi, yake zamowa bayarwa da cikawa ga haƙƙinsa.
وله جزاء. ولحقه أداء. وأدي الوسيلة والفضيلة.
Ka ba shi wasila, ka ba shi fadila, ka ba shi bigiran nan abin yabo da kai masa alkawari.
والمقام المحمود. واجزي عنا ما هو أهله.
Ka saka masa daga mu abin da yake ahalin haka.
واجزي أفضل ما جازيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته.
Ka saka masa daga mu mafificin abin da ka saka wani annabi daga mutanensa, haka wani manzo daga al'ummarsa.
وصل على جميع إخواني من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين.
Kai salati afsa baki ɗayan ‘yan uwansa na daga annabawa da salihai da annaba da salihai da bayin Allah na gari kenan, ya mafi jin kan dukkan masu tausayi. Wannan kamar yadda ya zo a Kutul Qulub na Abu Ɗalibul Makki da kuma Ihya'u Ulumuddin na Imam Gazali da Kifaya ta Ibn Sabit, yana cikin salatan da ake biya su bayan la'asar ranar Juma'a, wanda Imam Abu Hamid Gazali da shi Imam Abu Ɗalibin suke maganar duk wanda ya faɗe ta su bakwai, ya jera Juma'a bakwai yana faɗarta, to zai samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Sahawi ma, babban abokin Imamu Suyuti, ya ambaci haka.
اللهم اجعل فضائل صلواتك وشرائف زكواتك.
Ya Ubangiji, ka sanya maɗaukakan mafifitan salatamka da maɗaukakan albarkarka masu ƙaruwa
ونوامي بركاتك.
da ƙaruwan nan na albarkokinka
وأواد برافتك.
da taushin nan na jimƙamka da ramarka Da gaisuwarka
ورحمتك. وتحيتك. وفضائل آلائك.
Da fifikon nan na ni'imominka.
على سيدنا محمد.
Ka sanya su ga shugabanmu Annabi Muhammadu, shugaban manzanni, manzan Ubangijin talikai, jagora izuwa alkhairi, mabuɗin nagarta, mabuɗin nagarta, annabin rahama, shugaban al'umma.
سيد المرسلين. ورسول رب العالمين. قائد الخير. وفاتح الخير. ونبي الرحمة. وسيد الأمة. اللهم أبعثه مقاما محمودا تجلب به قربه.
Ya Ubangiji, ka tashe shi bigiran nan abin yabo da kake ƙara kusancinsa da shi,
وتقر به عينه.
kake sanya idaniyarsa da shi,
يغبطه به الأولون والآخرون.
wannan da mutanen farko da na ƙarshe za su rinƙai masa gibɗa.
اللهم آت الفضل والفضيلة.
Ya Ubangiji, ka ba shi falala, ka ba shi fadila, ka ba shi ɗaukaka, ka ba shi wasila, da daraja maɗaukakiya, da masauki da yake ƙololuwa.
والشرف والوسيلة. والدرجة الرفيعة. والمنزلة الشامخة. اللهم آت سيدنا محمد الوسيلة.
Ya Ubangiji, ka ba wa shugabanmu Annabi Muhammadu wasila, ka isan masa abun burinsa,
وبلغه مأموله. واجعله أول شافع.
ka sanya shi farkon mai ceto, farkon abin yarjewa ceton.
وأول مشفع. اللهم أعظم برهانه.
Ya Ubangiji, ka girmama dalilan annabi, ka nauyaya ma'ana nauyin abin awansa,
وثقل ميزانه. وأبلغ حجته.
ka bayyanar da hujjarsa,
وارفع في آل عليين درجته.
ka ɗaukaka darajarsa a cikin ahalin maɗaukakiyar aljanna,
وفي آل المقربين منزلته.
ka ɗaukaka kuma masaukin manzala a cikin mafi ɗaukakar makusanta.
اللهم أعنا على سنته.
Ya Ubangiji, ka raya mu absabin sunnarsa, ka karɓe mu absa addininsa,
وتوفنا على ملته. واجعلنا من أهل شفاعته.
ka sanya mu daga alin cetonsa, ka tashe mu cikin jama'arsa, ka gamgarar da mu tafkinsa, ka shayar da mu daga tambulan ɗinsa, wato wani khazaya ƙasƙantattu,
وأشرنا في زمرته. وأوردنا حوضه. واسقنا من كأسه. غير كزايا. ولا نادمين.
ba kuma masu nadama ba,
ولا شاكين.
ko kuma masu yin tambaba cikin wani abu da manzo Allah ya zo da shi, ko masu sauya addini bayan manzon Allah,
ولا مبدلين. ولا مغيرين.
ko kuma masu sauyawa ga sunnarsa, ko kuma masu ɓatarwa, su ne fatinina, masu ɓatarwa ga barin imani da barin biyayya,
ولا فاتنين. ولا مفتونين.
ko waɗanda za a fitininta. To shine nan imami yake ta roƙo, domin wannan shine abin da ya kamata bawa ya nemi tsari da shi. Kada mutum ya zamo yana ta ibada a duniya, to amma bai san ma ina ya nufa ba. To shi sa imami yake ta addu'a, tunda za a zo ran kiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kalli wasu bayi ya ce su taho, su taho. Mala'iku su ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai wa'annan sun sauya bayan baka nan. To nan sai a ce fasuhukan, si nesa, si nesa da annabi alaihi salam. To shine nan Imam Jazuli yake neman tsari daga irin wannan matsayi. Allah ya kiyaye mu.
آمين يا رب العالمين.
Ka amsa ya Ubangijin talikai.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu
وعلى آل سيدنا محمد.
da alayen shugabanmu,
وآت الوسيلة والفضيلة.
ka ba shi wasila, ka ba shi fadila da daraja maɗaukakiya,
والدرجة الرفيعة. وابعث المقام المحمود الذي وعدته.
ka tashe shi bigiran nan abin yabo da kai masa alkawari,
مع إخوان النبيين صلى الله على سيدنا محمد.
tare da ‘yan uwansa annabawa. Kai salati ya Ubangiji ga shugabanmu Annabi Muhammadu, annabin rahama, jagoran al'umma.
نبي الرحمة. سيد الأمة. وعلى أبينا سيدنا آدم.
Kai salatin ga babanmu Annabi Adamu, domin shi ne farkon wato bayyana a cikin talikai, kuma daga shi ne Allah ya halicci na Hawwa'u da haƙarƙarin Annabi Adamu a lokacin yana kwance a aljanna, aka cire haƙarƙarinsa na ɓangaren da ba dama ba na saman, aka cire shi aka halicce ta. Shi ne Allah yake faɗa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Nafsin wahida Annabi Adamu kenan. Wa khalaqa minha zawjaha, ita ce na Hawwa'a. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga daga nan kuma dukkan halittu sai Allah ya ɗaiɗaita su a doron ƙasa, tunda annabi Adam a zamansu da Nana Hawwa'u an sami ciki su 40, kowanne ana samun ‘ya'ya guda biyu, kowanne daga sunayen ‘ya'yansu irin su kafin Habil da Ƙabil akwai su Labut da Sulayya da sauransu. To annabi Adam alayhi salam daga nan ne kuma halittu duk suka fito daban-daban, mutane daban-daban, har Allah ya samar da mu zuwa yau.
وأمنا سيدتنا حواء.
Da mahaifiyarmu ita ce Nana Hawwa. Kaga bayan cin itaciya sai Allah ya fito da su kuma doron ƙasa, inda annabi Adam ya zauna a ƙasar Indiya, Nana Hawwa'u kuma a Jidda.
ومن ولد من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Da ma duk wanda suka haifa daga annaba da siddiƙai da shahidai da bayi nagari.
وصل على ملائكتك أجمعين.
Kai salati afsa mala'ikunka baki ɗaya daga alin sammai da alin ƙasai,
من أهل السماوات والأرضين. وعلينا معهم يا أرحم الراحمين.
ka haɗa da mu tare da su Ya mafi jinƙan dukkan masu jinƙai.
اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي.
Ya Ubangiji, ka gafarta min zunubaina, ka gafarta wa iyayena guda biyu.
وارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ka ji kansu irin yadda suka raine ni tun ina ƙaramin yaro.
ولجميع
Wannan kaga malam anam ya cika umarnin Ubangiji da ya ce in ka bi sun kuma sai kai kuma ta yi addu'a, rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira, kamar yadda ya zo a suratul Isra'i.
ولجميع المؤمنين والمؤمنات.
Inda ya zo a hadisin Abi Asayid Sa'idi yake cewa wani mutum ɗan Bani Sahalata ya faɗa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce hal baqiya alayya min birri abuwayya shay'un ya Rasulallah, shin wani abu ya raguwa daga bin iyayena a gare ni? Ƙala, sai manzo Allah ya ce na'am, e ƙwarai, as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma, kai ta addu'a gare su kuma ka ne musu istighfari. Sai manzo Allah ya koya masa wannan addu'a, ka ce rabbi gifirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghiran. To shine waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati ala haya'i minhum wal amwati. Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaici wannan hadisi da isnadi mai kyau.
ولجميع المؤمنين والمؤمنات.
Kai gafara ga baki ɗayan muminai maza da muminai mata, Da musulmai maza da musulmai mata, rayu daga cikinsu da matattu.
والمسلمين والمسلمات. الأحياء منهم وتابع بيننا وبينهم بالخيرات.
Ka bibi tsakaninmu da su da alkhairai.
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Ya Ubangiji, kai rahama kai jin kai, kai ne wato fiyayyen dukkan masu jin kai.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Suka tada ƙamshi saboda ƙanshin ambatan manzo Allah da kuma tashin ƙanshinsa bi ɗibi zikirihi warayyau.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu Da alayensa, wasallim, kai aminci.
وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد.
Wannan kaga ya kama da goron salati ba dan an saka wa alihi ba. Wanda goron salati yana cikin salatai masu daraja, wanda Shehu Usman bin Fodiyo rahimahullah yana cewa duk abin da Allah ya yi masa to da wannan salatin Allah ya yi masa, domin ya ja shi miliyan 45 da tsirari, akwai 'yan kan, amma ya dai kai miliyan 45 da wasu dubbai. Haka shi Usmani ya ja Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, haka ya ja shi har miliyan 45 da dubu ɗaruruwa. Ya ce da wannan ya kai du matsayin da ya kai.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu Da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا محمد. بارك على سيدنا
Ka albarka ga shugabanmu Annabi Muhammadu Da alayen shugabanmu.
وعلى آل سيدنا محمد. وارحم سيدنا محمد.
Kai jimkai ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba.
وعلى سيدنا كما صليت وباركت وكرمت على سيدنا إبراهيم.
Irin yadda kai salati, kai albarka, kai jimkai ga shugabanmu Annabi Ibrahima Da alayen shugabanmu Annabi Ibrahima, lallai kai macancancin yabo ne kuma kai mai girma ne.
وعلى آل سيدنا إبراهيم.
Wannan Hakim ya fidda wannan salatin daga Abdullahi dan Mas'udin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati hafsa shugaban mu Annabi Muhammadu, Bawanka manzam, annabinka manzamka, Annabi da ya fi kowa sani tare da bai taɓa gurfana gaban wani ba, da alayen shugaban mu Annabi Muhammadu.
عبدك ونبيك. النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati hafsa shugabanmu
وعلى آل سيدنا محمد.
Da alayen shugaba,
الدنيا ومن الآخرة.
Cike da duniya da lahira.
بارك على
Kai albarka ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba, Cike da duniya da lahira.
آل سيدنا الدنيا ومن الآخرة. وارحم سيدنا
Kai taushin rama ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba, cike da duniya da lahira.
الدنيا ومن وجز
Ka saka wa shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba cikin duniya da lahira. Kai gaisuwa ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba cike da duniya da lahira. Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu irin yadda ka umarce mu mu yi salati a gare shi. Kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu irin yadda yake nema a yi salati a gare shi. Ya Ubangiji, kai salati afsa annabinka Mustapha zaɓaɓɓe a gunka, manzanka Murtaza yardajje, masoyinka abin zaɓi, amintaccen ka afsa wahayin sama, abin da aka saukan masa bai ƙara ba bai rage ba. Haka annaba 'yan uwansa, wanda na Aisha Allah ya ƙara mata yadda tana jinjina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta ga wasu ayoyi na Alƙur'ani da Allah ya yi rarabka ga manzon Allah, kamar faɗin Allah abasa wa tawalli an ja'ahu la'mi. Wannan ayoyin har izuwa a faɗin Allah amma manista gane da sauransu. Sina na Aisha take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani abu na wahayi, to da ya ɓoye wa'annan ayoyin, domin Ubangiji ya yi masa rarabka a ciki. To kaga wannan yana cikin wato amana ta annabawan Allah, domin ita ayar abin da take magana lokacin da wato Abdullahi ibn Ummi Maktum, wani bawan Allah ne makawo, kuma yana cikin masu kiran sallah a Madina, shekara 10 in Annabi alaihi salam ya tafi yaƙi ana ba shi jiran Madina. To lokacin da ya zo musulunta, a lokacin Annabi alaihi salam yana son manya-manyan kafirai su karɓi musulunci. To shi Abdullahi ibn Ummi Maktum yana doso Annabi alaihi salam da karɓar musulunci. Annabi alaihi salam sai ya fahimci shi wannan yana da sauƙi, in ya karɓi musulunci zai zauna a kansa, amma fa ba mai kira ba ne zuwa musulunci kamar manyan kafiran Ƙuraishu. Idan ɗaya musulunta a cikinsu to zai kira mutane da yawa. Sai manzo Allah ya ce bari ya kira wannan ɗin inda da yawa a ƙarƙashinsa ba a musulunta. To shine Allah Maɗaukaki yake cewa abasa wa tawalla. Kaga a nan ma akwai girmamawa da Allah ya nuna a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya nuna halitta yadda za su mu'amala da annabi. Domin me yadda Allah ya yi lafazi kai tsaye da sauran annabawa, kamar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Kaga Allah ne yake magana da Annabi Adam da Nana Hawwa'a. Kaga lafazi ne na kai tsaye Allah yake cewa da su, ai na hana ku game da waccan bishiya da kuka ci. To kaga kai tsaye aka yi lafazin da su. Haka za ka gani Allah yana magana da annabawa kama Annabi Nuhu alaihi salam da Allah yake faɗa masa a cikin suratu Hudin, innahu amalun ghairu salih fala tas'alanni ma laysa laka bi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. To kaga Allah yana magana da lafazi na mukhadaba wanda kai tsaye yake fuskanta annabawa, amma saboda yadda Allah yake nuna a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ce abasta ba. Abasta, kaga kalmar abasa a larabci kalma ce wadda take tawowa mataki-mataki. Kaga ana cewa a larabci gadiba, hazina, basara, abasa, ma'ana ya ɗaura fuska. Summa abasa Wa basar ko sun ma'adbara wastakbar a suratul Muddassir. To kaga nan Allah bai ce da Annabi alaihi salam ba abasta wa tawallaita, sai Allah ya ce abasa wa tawalla, kamar da wani daban ake magana. An ce ya kauda baya kenan, wa tawalla an ja'a a'ama, ma'ana a lokacin da wannan makawo ya zo masa. Allah bai ce da shi ba a lokacin da makawan ne ya zo maka ya ka kau da baya baka ba shi fuska ba, sai Allah ya ce ya kau da jiki kuma bai ba da fuska ba a lokacin da wannan makawo ya zo masa. To kaga wannan girmamawa ce da Allah ya nuna mana a cikin Annabi alaihi salam na cewa kar in ka tashi fassara wani lafazi kai tsaye ka fuskanci Annabi alaihi salam. Irin lafuzza na Ƙur'ani suna nan da yawa, to annaba ma ba a fassara musu su. Yanzu kamar faɗin Annabi Nuhu alaihi salam da ya faɗa wa illa taghfirni wa tarhamni akum min al-khasirin a wannan suratu Yusuf ne, ayat da take maganar min al-jahilina in ji Annabi Nuhu alaihi salam. To ba ka fassara annabin Allah kai tsaye haka ba, kar ka ce ai Ƙur'ani a haka ya zo, a'a, kai ladabi a wajen fassara annabawa. Allah shi ya halicce su, kowane irin lafazi zai iya faɗa a kansu, to amma kai ba haka faɗa ba. Ko me Allah zai iya faɗa domin su ma halittarsa ne, bayinsa ne, bayinsa ne, amma ya ba su wani matsayi daban. Haka in ka tashi ba za ka yi musu fassara irin yadda za ka yi wa junanka ba. Misali, abokin mahaifinka ya zo ƙofar gida ya ce ka je ka ce da babanka ya fito, ina jiransa ina nan waje, ma zai fito. Kaga ba ka iya zuwa ka ce masa haka ba, ko sai dai ka ce ana kiranka, wani a waje yana kiranka. To annaba dole a yi musu ladabi, ba ka ce wa sai Adamu rabbahu fagawe ba. Ya za a samu kalmar halaka ga annabawan Allah? Ba ka faɗa haka ba. To da haka Alƙadi Iyad a cikin Ashifa duk ya kawo ladubban yadda za a furta irin wannan lafuza a haƙƙin annabawa. To,
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaban mu Annabi Muhammadu.
كرم الأسلاف القائم بالعدل والإنصاف.
Mafi girman aslafi maragaya, duk wanda suka gabata to manzo Allah ya fi su girma na daga annaba da manzanni.
الموعود في سورة الأعراف.
Wanda Allah yake, wanda yake abun siffantawa shine man'ut fi suratul Arafi, a suratul Arafi, a suratul Araf ai Allah ya faɗi siffar manzon Allah a ayoyi guda biyu. Ayoyi guda biyu, allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, ko to da kuma can ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an har zuwa ƙarshen aya. To kaga a nan Allah ya kira shi annabiyul ummi.
نعم.
Ehe.
المنتقم من أسلاف شرافي.
Wanda yake abun muntakabi zaɓowa min aslabi shurafi, daga tsatso na maɗaukakan mutane, kakannin manzan Allah dukkaninsu maɗaukaka ne, sai da Allah ya zaɓo masa iyaye kamar yadda ya faɗa a hadisin da Imamu Muslim ya rawaita. To,
والبطون الزرافي.
Da ciki na maɗaukakan iyaye mata, wannan aslabi iyaye maza, buɗuni kuma iyaye mata.
المصفى من
Musaffa abin tato wannan min musasi, daga wato tsarkakakken tsatsan nan na Abdulmuttalibi ɗan Abdulmunafi.
الذي هديت به من الكلاب.
Wanda wannan iyayen nasa kusan 36 hakan Annabi Adam alaihi salam tsarkakan iyaye ne. Kaga daga Abdulmunafi ɗan Kusai ɗan Kilabi ɗan Murrata ko ɗan Ka'abi ɗan Lu'ayi ɗan Galibi ɗan Fihiri sewa ɗan Maliki ɗan Nazari ko Ɗan Kinanata, ɗan Kuzaimata, ɗan Mudirika, ɗan Iliyasa, ɗan Mudara, ɗan Nizari, ɗan Ma'addiko, ɗan Adnana, ɗan Udadu, ɗan Muƙawwamu, ɗan Nahuru, ɗan Tairaha, ɗan Ya'aruba, ɗan Yashjuba, ɗan Nabiti, ɗan Isma'ila alayhi salam, ko ɗan Ibrahim al-Khalili, ɗan Taraha, ɗan Nahuru, ko ɗan Saruha ko Sarugu, ɗan Arhu, ɗan Ra'u, ɗan Falaka, ɗan Arfaka Shazza, to har izuwa ɗan Samu, ɗan Nuhu, ɗan Lamiki. Haka dai daga Lamiki sai Mutaushalak, sai Arfak Shazza Akhnuhu, wanda Akhnuhu shine Annabi Idris alayhi salam. To shi kuma Annabi Idris ɗan Yardi ne, Yardi kuma ɗan Kainana, Kainana ɗan Mahalili, Mahalili kuma ɗan Ya'anasu. Wata ƙira'ar, wata ruwayar kamar yadda Iraki ya kawo Ya'anisu. To shi kuma Ya'anisu shine ɗan wannan ɗan Annabi Adam nan Shisu. To daga Sayyidina Shisu kuma sai Annabi Adam alayhi salam. To wayannan iyayen na Sayyidina Rasulullah tsarkaka ne baki ɗayansu.
Allazi adaita bi min al-khilafi wa bayyanta bi sabil al-afafi.
Wannan da ka shiryar bihi da albarkarsa shi Abdul Muttalibi min al-khilafi daga saɓani, saɓani, ko kuma shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shiryar da halitta daga saɓanin addinai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bayyanta bi sabilal afafi, ko ka bayyanar da tafarkin kamewa bihi da alfarma Annabi.
To
Ya Ubangiji, haƙiƙa ina roƙonka daga mafificin roƙonka
wa bi ahabbi asma'ika ilayka
da mafi soyuwar sunayenka zuwa gare ka,
wa akramiha alayka
mafi girmanta a gurinka,
wa bima mannanta alaina bi sayyidina Muhammadin nabiyina sallallahu alaihi wa sallama.
Ya Ubangiji, dan abin da kai bai wasu a gare mu da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabinmu,
fastanqadna bihi min ad-dalalati,
sai ka tsamo mu daga bata. Kaga Allah ya faɗa ka Qur'ani kamar suratu Ali Imran da suratul Jumu'a. Kaga Allah ya faɗa a gurare biyu cewa kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayi sun kasance a bata, ko wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da cewa su bayi kafin bayyana manzo Allah sun kasance a bata mabayyani. To shine nan Imam al-Jazuli yake ishara cewa fastan qastana bihi min ad-dalalati, Allah sai ka tsamo mu da albarka Annabi daga bata.
Wa amartana bis salati alaihi,
kuma kai mana umarni da yin salati a gare shi.
Waja'alta salatana alaihi darajatan wa kaffaratan,
da kai mana umarni mi salatin, sai ka sanya salatin mu ga Annabi ƙarin darajoji ne a gare mu, domin ba ƙara Annabi yake ba. Imamu Ibrahimu Laƙani ya kawo a littafin tauhidi cewa magana ingantacciya, salatin Annabi baya ƙara Annabi, ko da ke ba'arin malamai sun ce yana ƙararsa, amma ya ce in kai salatin Annabi baka ƙari manzan Allah ba, baka ƙare shi ba, kam ka kaiwa yana nan a darajar da yake, domin salatin ma ai ba kai kace ai ba, Allah ya ce ka yi. To in da ka tashi baka ce usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin ba, cewa kake Allahumma salli, ya Ubangiji isalati. Kaga ashe ba a yi salatin ba. Allah ya ce a yi aiki kuma an mayan masa aikin. Allah ya ce a yi salati kuma an ce Ubangiji maɗaukaki ya yi salatin da kansa. To ashe ba a yi salatin ba kenan. To hikimar, saboda bayi ba su da tsarkin da za su yi wa Annabi salati, sai su roƙi Allah ya yi salatin a matsayin su suka yi, shine hikimar. Amma abin da malamai maƙiƙai suka tabbatar, salatin da bayi suke yi baya ƙara Annabi. Da haka Waja'alta salatana alai darajatan, ka sanya salatinmu ga annabi ɗaukaka darajanmu ne.
وكفارة.
Kuma shafe zunubanmu ne. Kaji ma Imamul Jazuli shi ma yana kan wannan fahimtar cewa in kai wa annabi salati darajar ka ɗaga, kuma zunubinka ake kamkarewa. To
ولطفا ومنا.
Kuma taushi ne na rahamaka da baiwa.
من إيدائك.
Daga baya-bayanka.
وأدعوك تعظيما لأمرك.
Ina roƙonka ya Ubangiji don girmamawa ga umarninka.
واتباعا لوصيتك.
Don biyayya ga wasiyarka.
ومنتجزا لموعودك.
Don zartarwa ga abin alkawarinka, shine da ka ce in kun roƙe ni zan amsa muku, kuma ka ce duk wanda ya yi salati a harshen manzala sallallahu, wanda ya yi salati ɗaya Allah zai masa salati 10.
ومنتجزا لموعودك.
Kuma ina roƙonka ya Ubangiji don cikawa zartarwa ga alkawarinka.
لما يجب لنبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Don abin nan da ya wajaba ga annabinmu sallallahu alaihi wasallama.
أداء حقه قبلنا إذا آمنا به.
A cikin ba da haƙƙoƙin nan na annabi ƙibalana daga wajejenmu, iz amanna bihi, tunda muka yi imani da shi, wasaddaqnahu, muka gasgata shi.
وصدقناه. واتبعنا نور الذي أنزل معه.
Kuma muka bibi wannan masken nan da ka saukar a tare da shi.
وقلت وقولك الحق.
Ka faɗa ya Ubangiji, gashi ko faɗinka gaskiya ne.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allaha, wannan ayar a suratul Ahzab take, aya ta 56. Sai Allah ya zo da harafi na taukidi saboda nunin mushaddada, inna tana harfa da suke ƙarfafan magana. Lallai Allah bai ce Allahu wa mala'ikatu yusalluna ala nabi ba, a'a, inna Allah, tabbas haƙiƙa. Kaga an yanke maka tambaba, an yanke maka shakku. Haƙiƙa Allah Ubangiji yusalli, yana yin salati ga annabi. Me salatin Allah ga annabi? Shine jin kansa. Tunda malamai sun yi tafsirin inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, ma'anar yusalluna nan malamai sun mata tafsiri ya kai guda 13. To mala'ikatahu yusalluna, mala'ikun Allah suna yin salati ga annabi. Me ma'anar a salatin mala'iku ga annabi? Ay ya'libuna al-istighfara lahu, suna yin istighfari ga annabi, suna nema masa istighfari gurin Ubangiji, daga shashin tafsirin malamai kenan. To ita wannan ayar ba a haɗa lamiri Allah da waninsa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, ai ba za ka yi wa Allah da mala'iku ka haɗe su da kuɗin kai kuɗin gora ba a Hausa da ake faɗa. Sai dai inna Allaha yusalli shine ma'anar ayar. Wa mala'ikatahu ko wa mala'ikatuhu ya halatta a wata ƙira'ar yusalluna. Allah yana salati ga annabi, mala'ikunsa ma suna yin salati ga annabi, amma ba irin salatin da Allah yake mala'iku suke yi ba. To a nan malamai irin su Abullaisi a Samarkandi yana cewa a nan za mu gane fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan annaba Adamu. Aka ce taya? Sai ce Allah ya ba mu kisar annaba Adamu cewa Allah ya ce mala'iku su yi masa sujjada, fasajadu, sai suka yi sujjada. Wannan ka duba ƙur'ani an ka kisar wannan wajen guri shida kenan. To fasajadu, sai suka yi sujjada. Faɗinsa sun yi sujjada faɗi ne da ya zo da fi'ili wanda aikinsa ya wuce. Sajada ya yi sujjada, yasjudu yana yin sujjada, yasjuduna suna yin sujjada. To kamar aka ce salla ya yi sallah, salla ya yi salati.
Kuma sallah ya ƙona kara, ka san larabci haka yake, sallah ya ƙona, tasliyatan ƙonawa. Kaga ai lafazin ya zo wa yusalla me sa'ira, me yaɗa sa'ira da yusalla yana sallah, a'a ƙuna ake magana, ƙuna ake a gurin. To don haka sai Abul Laisi ya ce fifikon annabi anam akan annabi Adam, sai aka ce mala'iku sun yi sujjada, ba cewa aka yi suna yin sujjadar ba. Kaga suna yin sujjadar a iya wannan lokacin suka gama ta, amma a haƙƙin annabi fa sai aka ce yusalluna, suna ta yin salati. Wannan ya ce fifiko na ɗaya kenan. Fifiko na biyu, ba iya mala'iku ne suke salati ga annabi ba, a'a subhanahu wa ta'ala, Allah da ya halicci kowa shi ma yana yin salati ga annabi. Sai ce mamakin girman ita wannan daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda Allah Maɗaukaki yake salati, kuma bayinsa da ba sa saƙo su ne mala'iku, su ma suke salati ga annabi. To sai Allah ya kira muminai, inda a nan shi kansa akwai wani sharafin alan nabi, ba a ce ala nabiyin ba, ba a ce ala Muhammadin ba. Amma kaga duk inda Allah ya kai kissa annabi Adam alayhi salam guri shida, sai ya ce mala'iku fa sun yi sujjada ga annabi Adam. Amma manzo Allah, Allah bai ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala Muhammadin ba. Absa wannan fa annabin da kowa ya san shi, wannan al ɗin tana nuni zuwa abin da Laraba suke ce masa ma'arifa. Al ɗin ma'arifa ce, ma'ana alan nabi, absa wannan annabin ƙasaitacce wanda kowa ya san shi, annabin Allah ne zaɓaɓɓe. To da haka in kana ta bibiyar irin wannan sai kai ta ganin wani abubuwa na darajoji a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. To kaga da aka tashi kiran masu waye za su yi salatin, ba a ce ya ayyuhan nasu ba, a'a, ko ayyuhal muslimuna, a'a, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ashe iya mai imani ne zai salati ga manzon Allah. Sallu alaihi, ku yi salati ga annabi, wa sallimu taslima, ku yi gaisuwa ga annabi, wato gaisuwa ma'ana ku nema manzon Allah aminci a guna aminci. To shi tasliman shine wa sallim da ake faɗa a salati. Malamai suna da bayanai masu faɗi game da ita wannan ayar, amma dai mu sani salati ga annabi wato ibada ce mai girman gaske. Shi sa babu wani malami da ya wuce bai yi wa annabi salati ba na kowane ɓangare. Tun daga sahabbai har izuwa yau, to ba wani malami da ya wuce face sai da ya yi salati ga annabi. An yi littattafan salati masu ɗimbin yawa, wasu ma sun fi da la'ilu tulin salati. Irin su Tambihul Gafilin, ɗimeme ne za a sa da la'ilu a cikinsa, in ba a ce so biyar ba a ɗora, ba zai ƙasa da biyar ba.
Shine na Samarkandi ko?
Ba na Samarkandi ba, wani malami ne ya yi shi, a sunansa ya kwanta min, amma shi ya yi Tambihul Anam, Tambihul Anam, ashe Tambihul Gafilina shine na Samarkandi. Wancan kaga littafin zuhudi ne, amma Tambihul Anam salati ne. Akwai littattafai da yawa, salatan cikin Tambihul Anam sun kai salati 100,000, amma da Allah ya so sai ya ɗaga dala'ilu. Sai Allah ya ɗaga dala'ilu, ba ka jin wani littafin salati kamar Dala'ilul Khairat. Kuma akwai littattafan salati da yawa da aka yi kafinsa da bayansa. To da haka ba wani abu fa mai sauƙin kai bawa daraja mai girma kamar salatun annabi. A lalace malamai sun ce a rana ba kai da yawa ba ka yi 300, shi ne ba ka yi da yawa ba. Kaga kuwa hadisai sun zo, duk wanda ya min salati ɗaya Allah zai ma 10, wanda ya min 10 Allah zai ma 100, wanda ya min 100 Allah zai ma 1000, Wanda ya mun 1000, to kafaɗata da kafaɗarsa za mu shiga aljanna. Haka salatin annabi babu wani abu da ya kai shi daraja. In ka ɗauki daraja ɗaya a cikin darajar salatin annabi, sai ga to babu ibada kuma da ta samu wannan darajar. Saboda in kai salatin, to kai ma fa sai Allah ya yi maka salatin. Wace ibada ka taɓa yi ka ji Allah yana yin ta? To duk sanda kai salati ɗaya ga annabi, to Allah Maɗaukakin sarki, sarkin da ya halicci kowa, wanda shi ya halicci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to in kai salati ɗaya sai Allah shi ma ya ma salati, kuma ba ɗaya zai ma ba, 10. Shi yasa salatin Allah ɗaya kuwa ya yi wa halitta baki ɗaya yawa ta shiga aljanna. Da haka musamman mu a wannan lokuta namu, kada mu yi sakaci, mu yawaita salatin. Yasa kaga magabata sun ci salatin da yawa, irin su Sheikh Abdulrazzaki Magarya da ya tashi Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai da ya ci miliyan 100 da ɗoriya, miliyan 100 da ɗoriya. Kaga me muke yi? Da aka mi ta yin salati shine abu mai sauƙi da mutum zai yi ya tara ibadu, sai an je lahira ka rinka tunanin to me kai ka samu wannan darajar. Ibada ce mai girma, dukkan malamai sun wa annabi ita. Kuma in ka iya larabcinka za ka iya haɗa salatin annabi kai masa. Ba a ce dole sai wanda ya zo daga bakin manzon Allah ba. Yanzu faɗin mu sallallahu alaihi wasallam, waye faɗe ta? An Ibn Umar radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi, sai a ce me? Sallallahu alaihi wasallam. To wannan sallallahu alaihi wasallam babu ita a hadisin annabi, babu ita a Qur'ani. Waye kage ta? Waye farar da ita? Sahabbai ne. Saboda Allah ya ce in an faɗi sunan manzo Allah a yi masa salati a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa sai sahabbai suke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe da bai halatta ba, da in sahabi zai faɗi hadisi sai ya ce qala Rasulullahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama barakta ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai a ce innamal a'malu binniyat. Kaga ashe da ba a ce sallallahu alaihi wasallam ba, iya Ibrahimi ba a faɗa ta, to da duk bayan ƙala Rasulullahi ko ƙalan nabiyu ko anin nabiyu ko anna Rasulallah ko sami'ta Rasulallah, sai a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sai an kai sai a faɗi saƙon hadisin. Sai sahabbai suke cewa sallallahu alaihi wasallam. Ka ji daga inda ya samu. Da haka mu yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأمرت العباد بالصلاة على نبيهم فريضة افترضتها.
Ka umarci bayi da su yi salati afsa annabinsu, farilla ce da ka wajabta ta. Salati ga annabu, Salati ga annabu farilla ne.
بها.
Wa amartahum biya, ka umarce su da ita, farilla ne ayi wa annabi salati. To gashi malam yana faɗa, akwai ibadu da yin su so ɗaya ne farilla, salatin manzo Allah yana ciki. Da Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi, to ka tabbatar ka samu wata rana da kai salati guda ɗaya ga annabi, kai niyyar cewa na yi aiki da wannan ayar, to salatin da bayan wannan ɗayan shi ba wajibi ba ne. An fahimta? Sai dai malamai da yawa sun haɗu a Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, irin su Ibni Baɗɗata da irin su Imamul Haddabi da Imamul Hulaimi, malamai ne duna mazhabobi mabambanta. Wannan mazhabobin guda huɗu sun ce wajibi ne salati ga annabi a duk sanda aka ji sunansa. In dai ka ji an ambaci sunan shugaba, to wajibi ne kai masa salati. Bayan wancan wajabcin na guda ɗaya da za ka yi a rayuwa, kamar kalmar shahada ce, wajibi ka yi guda ɗaya a rayuwarka, ita ce wajabcin shiga musulunci. To haka salatin manzala sallallahu shi ma so ɗaya ake a rayuwa. Kamar aikin hajji ne, shi ma na wajibi guda ɗaya ne a rayuwa.
Amma fa akwai hadisi da Allah yake magana subhanahu wata'ala, hadisul qudusi, ya ce yanzu bawana, na baka lafiya, na baka dama, na baka dukiya, amma shekaru da yawa su wuce baka yi aikin hajji ba, kai dai an haramta maka samun rahama. Abinda hadisin yake nuni, wanda ya aikin hajji ɗaya kuma ya ɗau shekaru da yawa bai ba, sai Allah ya ce yanzu duk gwaɓin wannan rahamar, duk gwaɓin wannan rahamar, a ce dan ka ba da wajibi ba za ka kuma zuwa ba. Kisa ka ga muminai suna yawaita zuwa aikin hajji. Abdullahi dan Umar sai da ya aikin hajji so 60, Umara ko so 1000 ya je ta. To kaga in mutum yana da dama, to nan gurin ba guri ne da zai je ya dawo ba. In ka je ka koma, in ka je ka koma, domin duk wanda ya aikin hajji karɓaɓɓe to zai dawo kamar sanda mahaifiyarsa ta haife shi, babu zunubi a tare da shi. In ko ya aiki guda uku hajji, to wannan wuta ba ta ci shi ba. Guda haka shine wajibi ne kai salati ga annabi guda ɗaya a rayuwa, kuma wajibi ne dusan da aka ambaci sunansa kai masa salati.
ونسألك بجلال وجهك
Muna roƙonka ya Ubangiji don girman nan na zatinka da hasken girmanka,
ونور عظمتك وبما أوجبت على نفسك للمحسنين.
don abin nan da ka cancantar da shi, babu abin da yake wajaba ga Allah. Kar a ce aujabta ka wajabta shi, ai ba wajibi ga Allah. Abin da ka cancantar da shi, kai alkawarinsa ga zatinka ya Ubangiji, lil musinina.
أن تصلي أنت وملائكتك على سيدنا محمد.
Idan alkawarin da kai ga masu kyautata aiki, kai ta yin salati ya Ubangiji, kai maɗaukakin sarki, da mala'ikunka a annabi Muhammadu, bawanka, manzamka, annabinka, tataccen bawanka, fiyayye daga cin halittarka,
عبدك ورسولك ونبيك وشفيعك وخيرتك من خلقك، بدل ما صليت على أحد من خلقك،
mafificin abin da kai salati a wani ɗaya daga halittarka.
إنك حميد مجيد.
Lallai kai macancancin yabo ne, kai mai girma ne.
اللهم ارفع درجته
Ya Ubangiji, ka ɗaukaka darajar manzo Allah sosai, ka girmama matsayinsa, ka nauye abin awansa, ka haskaka hujjarsa, ka rinjayar da addininsa, ka gwaɓanta ladansa, ka haskaka haskensa, ka dawwamar da girmansa.
وأكرم مقامه وسجل ميزانه وأخرج حجته طهر ملته وأجزل ثوابه وأضع نوره وأدم كرامته وألحق به من ذريته وأهل بيته ما تقر به عينه.
Ka riskar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai sanya idaniyarsa daga zuriyarsa da halin gidansa.
وأعظم في النبيين الذين خلوا قبله.
Ka girmama manzon Allah a cikin annabawan nan da suka shuɗe kafinsa.
اللهم اجعل سيدنا محمدا
Ya Ubangiji, ka sanya shugabanmu annabi Muhammadu mafi yawan annabawa mabiya, ka sanya shi ya zamo mafificinsu uzara'an, uzara'an mataimaka.
أكثر النبيين تبعا وأكثرهم وزراء وأفضلهم كرامة
Ushdud bihi azri da Annabi Musa alayhi salam yake faɗa game da annabi Harunu alayhi salam. To ka sanya manzo Allah ya zamo yana da mataimaka sama da annaba, mafificin su girma
وأفضلهم كرامة ونورا وأعلاهم درجة
da haske, ka sanya shi mafi ɗaukaka su daraja, ka sanya shi mafi yalwasu gida a cikin aljanna.
وأفصحهم في الجنة منزلا.
Ku ɗauke shi jannatul firdausi. Kuma ta fito a suratul kahf da suratul muminin ko innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Can kuma suratul kadafla ko ulaika humul warithuna alladhina yarisuna al firdausa. Kaga to ita firdaus ita ce mafi ɗaukakar aljannatai. Dukkan aljannatai babu kamarta, domin daga cikinta ma ƙoramin aljanna suke fitowa, kamar yadda ya zuwa sahihul Bukhari. To
اللهم اجعل سيدنا محمدا
ya Ubangiji, ka sanya shugabanmu annabi Muhammadu shine mafi gaskiyar mai faɗi, dama kuma shi ɗin ne
أصدق قائلا وأنجع سائلا
mafi zartar wannan na mai roƙo. Duk wanda ya yi roƙo ya zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine roƙonsa ya kai gaci.
وأول شافع.
E, ma'ana fa ya roƙi Ubangiji kuma ya zamo shi ne farkon mai ceto, ya zamo mafificin duk wanda za a ba wa ceton.
وأفضل مشفع. وشفيع في أمتي بشفاعته يغبطه بها الأولون والآخرون.
Allah sarki. Ka ba shi ceto a cikin al'ummarsa da ceton nan da mutanen farko da na ƙarshe za su rinƙa yi masa gibɗa, su rinƙa buri. Wannan matsayi da muka ga Annabi Muhammadu, in ji manya-manyan annaba, ina ma su suka samu wannan matsayi. Domin duk wannan darajoji da ake ji ana faɗa, to fa ba a ga komai ba, sai a lahira za a gani na darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Qur'ani ne ya faɗa ai, walal akhiratu khairul laka min al-ula, ai maddakartu laka fil akhiratu khairun mimma a'taituka fid dunya. Abinda na ɓoye maka na tuskance ma a lahira ya fi duk abin da na bayyanar na falalarka na darajarka a duniya. Duk abin da Allah ya manzo Allah muke ji, to ba a ga komai ba.
وإذا ميزت عبادك بفصل قضائك.
Ya Ubangiji, in ka keɓance bayinka a filin lahira bi fasli ko? Bi fasli a wajen rarrabe wannan na hukunce-hukuncenka.
فاجعل سيدنا محمدا في الأصدقين قيلا.
Nan Imam al-Jazuli yana taiwa manzo Allah roƙo ba don komai ba, don ya samu shiga. Allah ka sanya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin mafi gaskiyar faɗi.
ولا سنين عملا.
Ka sanya shi a cikin mafi kyautatawar aiki.
وفي المهديين سبيلا.
Ka sanya shi a cikin mafi wato tafarkinsa ya zamo mafi kyawu a cikin tafarkin masu shiryar da bayi.
اللهم اجعل نبينا لنا فردا.
To Allah fa ya karɓi roƙon Imam al-Jazuli, sai Allah ya cicciɓa Dala'ilul Khairati, babu inda bai shiga ba yau a duniya.
اللهم اجعل نبينا لنا فردا.
Ya Ubangiji, ka sanya annabinmu ya zamo faraɗan rigage gare mu.
واجعل حوضه لنا موعدا لأولنا وآخرنا.
E, wato Allah fa ya nufe mu da rahama, saboda iza arada Allah ummatan bi khairin qabada nabiyaha qablaha. In Allah ya nufi al'umma da alheri, sai ya ɗauke annabinta kafin ya ɗauke al'ummar. Amma annabawa da yawa ai a gabansu aka halakar da al'ummarsu, ko ka allam ya gano fiya, haka za ka yi ta ji Allah yana faɗa ala bu'udan ala bu'udan, haka za ka yi ta ji, wanda annabawa a gabansu ake halakar da al'ummarsu, amma mu sai Allah ya ɗauke annabinmu kuma ya ban mu. To shi ne manzo Allah ya ce in Allah ya nufi al'umma da rama, sai ya ɗauke annabin ta ya batta, fata alahu laha faraɗan, sai ya sanya annabin ya zamo rigage gare ta, ma'ana annabin zai je ya tare mata dukkan wani abu da zai a cilla su azaba.
وجعل حوضه لنا موعدا لأولنا وآخرنا.
Ka sanya tafkin manzam Allah ya zamo mana mau'idan, abin wato cutarwa, abin wato gangarawa ga farkonmu da na ƙarshenmu, mu sha tafkin manzam Allah.
اللهم أشرنا في زمرته.
Ya Ubangiji, ka tashe mu a cikin jama'ar manzam Allah.
واستعملنا في سنته.
Ka tafi da rayuwarmu cikin koyi da sunnarsa.
توفنا على ملته.
Ka karɓe mu a cikin addininsa.
وعرفنا وجهه.
Kuma ka sanar da mu fuska annabi kafin mu mutu mu gan shi, kuma in za mu mutu mu gan shi, a lahira ma mu gan shi, domin ya ce duk wanda ya ganna a mafarki to ni ya gani, domin shaidan baya kama da ni.
وجعلنا في زمرته وحزبه.
Ka sanya mu a cikin jama'arsa da kuma rundunarsa.
اللهم اجمع بيننا وبينه كما آمنا به.
Ya Ubangiji, ka haɗa mu da annabi irin yadda muka yi imani da shi, amma ga shi ba mu gan shi a doron ƙasa ba.
ولم نره. ولا تفرق بيننا وبينه.
Kakka rarraba tsakaninmu da manzan Allah.
حتى تدخلنا مدخله.
Har sai ka shigar da mu mashigarsa, ita ce aljanna.
وتوردنا حوضه.
Ka gangarar da mu tafkinsa.
وتجعلنا من رفقائه.
Ka sanya mu min rafaƙa'i da ma'ana ayari wanda suke kyawawa masu raka manzan Allah.
مع المنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Tare da wa'yannan da kai ni'ima a gare su, minan nabi'ina, su ne annabawa, min ɗin bayaniya ce, wasiddiƙina da siddiƙai da shaidai da bayan Allah na gari.
وحسن أولئك رفيقا.
A ce yau kana cikin ayari da rakiya ta wa'yannan Su'ada'u, to wannan rakiya, wannan jama'a ta kyautata. Wannan Imam al-Jazuli yayi iktibas. Abinda malaman balaga suke cewa iktibasi shine ka ɗosano wani abu na Alƙur'ani ka raba shi a bayananka. To iktibasi yayi na ayat ta cikin Suratin Nisa'i, wanda sababin saukarta wani sahabi ne daga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Saubana. Shi Saubana ya taso daga garinsu, a nesa yake da Madina. Da ya taso kawai sai aka ga ya zauna yana ta kallon manzo Allah, yana ta kallon sa. Sai manzo Allah yake masa tambaya, sai ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina zaune a garinmu kawai sai na tuna ka. Ashe sahabbai suna yawan shauƙi a cikin manzon Allah, kamar yadda za mu ji shauƙin mu a cikin annabi, sai ka buraci ka ɗau da la'ilu ka yi ko kai kowane irin salati ko kuma yaban manzon Allah, saboda su yabo da salati su ne abin da suke hura imani. Ko kuma ka ji shauƙin ka tafi Madina. To Saubana ya taso ya zo ya faɗa ma'aiki, ya ce wallahi ina can na tuna ka, sai na ce bari in zo in cika idona da kallonka, domin na tuna in na mutu in kai ƙaura ko da mun shiga aljanna, to fa kai kana can tare da annabawa a ƙololuwar daraja, ni kuma ba zan shiga wannan aljannar da kake ba ya Rasulallah, matsayina bai kai ba. Shi yasa na ce bari in zo in cika idanuna da ganinka. To bai tashi daga gun ba sai Allah ya saukar da ita wannan ayar, wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Wannan ayar tana maganar soyayyen manzon Allah. Kaga akan soyayya ta sauka. Da haka Imam Al-Qadi a cikin Kitabun Shifa da sauran malamai sai suke kawo ta a babun ƙaunar manzon Allah. To Allah ya sa muna cikin masu son manzon Allah, domin ayat ta ce duk wanda yake ƙaunar manzon Allah kuma yake bin sa, to yana tare da annabawa da siddiƙai da shahidan bayi da salihan bayi. Sai Allah ma ya yaba a ce kana cikin wannan ayarin, kai wannan rakiya ta kyautata. Sai Allah ya ce amma fa ka zamo tare da manzo Allah da annaba da siddiƙai da shahidai, zalikal fadlu min Allah, ba aiki ke ba da shi ba, wannan falala ce daga Ubangiji, amma ba aiki ne ke bayarwa ba. Ƙaunan manzon Allah ko falala ce, kamar yadda ya zo a hadisi wanda Imam Tirmizi ya rawaita, wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabbani wa ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati fil janna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya so ni ya so wa'annan guda biyun, Hassan da Husaini, ya so babansu Sayyidina Ali, ya so baba suna na Fadima, Allah ya ƙara musu aminci, to wannan yana ma'i tare da ni fi darajati, cikin darajata a cikin aljanna. To na aiki ba kai ka zamo tare da manzo Allah a cikin aljanna. Kaga ashe soyayya ta fi komai. Wannan yasa Ibn Allana da ya shayar Riyadus Salihin ya kira shi Dalilul Falihin, da ya zo kan hadisin anta ma'a man ahabbta, sai ka bayanin Anas dan Malik, wanda Imamu Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu sahabin manzo Allah yake cewa ma farihina ba'da al-islam bi shay'in, bayan zamowan musulmai ba wani abu da ya faranta mana sama da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka mu dage mu cusa wa kanmu ƙaunar manzon Allah ta haƙiƙa, ta hanyar sansa da ladabi a cikinsa da kwaikwaita halayensa da kuma yawan ambatansa, domin dukkan masoyi baya rabo da ambatan masoyinsa. In dai kana so ka ga manzo Allah, to ka yawaita ambatan manzo Allah, ka yawaita yi masa salati, domin wannan shine babbar ƙofar da zai sa ka ga manzon Allah a mafarki. Ya ce ko duk wanda ya gan shi a mafarki to shi ya gani, domin shaidan baya kama da shi. Wani mutum ya ci abinci ya cika cikinsa, bai jima ba sai ya kwanta. Da ya kwanta kuma yana jin ƙishirwa, Kawai sai mafarki yana ta shan ruwa, yana ta shan ruwa. Kaga ashe wannan ruwan da ya kwanta da shi a ransa shi yasa ya mafarkin ruwan yana sha. Ashe in bawa zai ta kwantawa da manzo Allah a ransa zai ta ganin sa kenan. To shine walhamdulillahi rabbil alamin.
لله رب العالمين.
Imami ya ce godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. A nan ya gama rubi'i na ya ci kaso wajen biyu da ɗoriya na dala'ilu, yanzu saura kaso na ƙarshe. Duk da wasu malaman suna cewa nan ne rabin dala'ilu, amma wasu sun ce Nurul Anwar wadda muka wuce kafin wannan ita ce rabin dala'ilu. To
اللهم صل على سيدنا محمد.
Bayansa duk wanda ya fito ya ce annabin Allah ne, to wannan ya zamo ya saba da Alkur'ani. Ba wani annabi bayan Sayyidina Rasulillah, ba wanda kuma zai zo da annabta bayan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ai Annabi Isa alaihi salam zai dawo ƙarshen duniya, amma in ya dawo ba da shari'a zai dawo ba, al'umman manzo Allah zai tashi, amma annabi ne kuma. Eh, da haka babu wani annabi a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To
كما بلغ رسالتك.
Irin yadda ya isar da saƙonka, Ya yi nasiya ga bayinka, ya karanta ayoyinka, ya tsayar da haddodinka, ya cika da alkawarinka, ya zartar da hukuncinka, ya yi umarni da biyayyarka, ya yi hani a kan saɓanka,
ونصح لعبادك. وتلا آياتك. وأقام حدودك. ووفى ووالى وليك الذي تحب أن تواليه.
Ya sadar da taimakonsa ga mumini, shine masoyinka wanda kake nufin sadan masa da taimakonka.
وعادى عدوك الذي تحب أن تعاديه.
Ya yi gaba da maƙiyinka wannan da kake nufin nisantar da shi daga gare ka.
صلى الله على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu.
اللهم صل على جسده في العدل.
Ya Ubangiji, kai salati ga jikin manzon Allah a tsakankanin jukkuna, ka zaɓi iya jikinsa kai masa salati.
وعلى روحه في الأرواح.
Kai salati ga ruhinsa a cikin ruhuka.
وعلى موقفه في المواقف.
Kai salati afsa matsayinsa afsa ragowar matsayar nan ta annabawa, ma'ana inda manzo Allah ma ya tsaya da taguwarsa nan ma Allah ya masa salati.
وعلى مشاهده في المشاهد.
Kai salati ga duk inda manzo Allah ya halarta a cikin dukkan guraren halarta.
وعلى ذكره إذا ذكر صلاة منا على نبينا.
Kai salati, wato ka keɓance afsa ambatansa duk sanda aka ambata. Wannan salati ne daga gare mu afsa annabinmu.
نعم، اللهم أبلغه منا السلام كما ذكر السلام والسلام على النبي ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ya Ubangiji, ka isar wa manzon Allah daga mu aminci kama zukira salamu, irin yadda aka ambata. Wassalamu aminci alan nabi, ai dama yana tabbata ne alan nabi ga wannan annabi, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, da rama Ubangiji maɗaukaki da albarkarsa.
اللهم صل على ملائكتك المقربين.
Ya Ubangiji, kai salati afsa mala'ikunka makusanta da annabawanka ababen tsarkakewa, da manzanninka ababen aikowa,
أنبيائك المطهرين. وعلى حملة العرش.
da masu ɗaukan al'arshinka su huɗu ran lahira kuma su takwas.
وعلى سيدنا
Ka sanya mala'ika Jibrilu da mala'ika Mika'ila da Israfilu.
وسيدنا إسرافيل. سيدنا ملك الموت.
Shi ne mai busa ƙaho. Tun sanda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ƙahon a bakinsa, jira yake a yi masa umarni ya busa, domin alkiyama ta kusanto tun da Allah ya aiko manzo Allah. To yau dai gashi 1444, amma bakin sa yana ƙahon nan yana bakinsa. Eh, a lokacin kwa da zai busa shi, to duniya ta tashi.
وسيدنا ملك الموت.
Da shugabanmu, kaga anan bai ce ma Azra'ila ba, sai ce mala'ikan mutuwa. Wannan tanawu'i ne. Ashe Azra'ilu shine mala'ikan mutuwa, kuma zaka iya kiransa malakil mauti, ko malakul mauti ko Azra'ila, kamar yadda malamai muhaqqiqai suka tabbatar duka a tafsiransu, irin su Imamu Suyuti, su Imamu Al-Qurtubi, su Imamu Dabari. Zaka ji in sun zo qul yatawaffakum malakul mautu alladhi wukila bikum, zaka ji sun ce Azra'ilu ne. To amma saboda ilimi kullum karewa yake, sai ka ji mutumin yau ya ce babu wani suna Azra'ilu, malakul mautu kawai ake cewa.
Ya kamata duk abin da ake biya wa yara a tabbatar ana binciken me ake biya musu. Yanzu duk malaman da suka gabata sun san mala'ikan mutuwa Azra'ilu ne, a kuskure suke kenan. Haka kawai in mutum ya zo da sabuwar fahimtarsa sai ya rushe duk ta baya. Yanzu an ce ka bar komai ka kama hadisi da Alƙur'ani, to ta ya za ka kama hadisi da Alƙur'ani? Ai ba zai yiwu ba. Duk wanda ka gani a duniya fahimtar wani yake bi ya kai ga hadisi ga Alƙur'ani, amma ba wanda zai iya fahimta Alƙur'ani shi kaɗai ya fahimci hadisi shi kaɗai, babu. In ka ga mutum ya samu wannan, sahabbai ne su ma sai da manzo Allah ya fassara musu ma'anarsa. Yanzu da Allah ya saukar da ayar azumi, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaga a nan khaytul abyad, sai wani sahabi ya tsammaci baƙin zare ake nufi da farin zare, ya ɗauki zarurruka ku guda biyu ya sa ƙarƙashin matashinsa. Allah ya ce ku ci ku sha har sai khaytul abyadi hatta me wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ya ajiye baƙin zare da farin zare don ya gane ma'anar me Allah yake nufi a ci a sha har sai ya iya bambance baƙin zare daga farin zare. Haka ya ɗaga matashin wannan zaren yadda ya ajiye fari bai sauya ba, baki bai sauya ba. Haka ashe baka Allah yake nufi ba. Ku yi ta ci kuna sha bayan shan ruwa har sai alfijir ya fito. Haka nan ku riƙe bakinku da azumi har sai rana ta faɗi sannan ku kuma ci. Haka ake nufi. Sai da ya zo gun manzo Allah ya masa bayani. To kaga sahabbai ma an samu wannan, to ina kuma ga sauran bayi. Da haka kada a ce maka ka ajiye littattafan fiƙihu, ka ajiye fahimtar magabata. A'a, ga wata sabuwa, ba wanda zai iya gano ma'anar Alƙur'ani shi kaɗai ko ya iya gano ma'anar hadisan manzo Allah. Dole sai ya bi kanta su Imamu Maluku, dole sai ya bi kanta su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu na su Imamu Abu Hanifa. Wa'annan magabatan da ake ji, wallahi su suka fahimci hakikanin saƙon. Domin Imamu Malik tabi'i tabi'i ne, Imamu Abu Hanifa tabi'i ne, ya rasu shekara ta 150. A shekarar da ya rasu aka haifi Imamu Shafi'i, wanda duka sun ji ƙanshin zamanin manzon Allah, zamanin da Annabi alaihi salam ya ce khairul quruni qarni, fiyayyen lokaci shine lokaci na, shine zamani na. To ƙarni shine shekara 100. Wa'annan kuma sai manzo Allah ya ce summa me, summa allazina yalunahum, sannan wanda yake bin su. Wa'anda suke bin zamanin manzo Allah wa'annan din ne dai. A wannan karnin aka haifi dukkan wanda suka kawo wannan fahimtar da muke gani a littattafai. To kada a raba mu da addinin da muka ga magabata a kai, mu riƙe shi ƙamƙam. Wannan shine hanyar da manzo Allah yake kai. In ka ce za ka iya fahimta da kanka, to shikenan. Akwai misalai da yawa. Misali, idan muka ɗau hadisi daga cikin hadisai da yake cewa an umarci Bilalu da ya yi kiran sallah bibbiyu kuma ya yi iƙama ɗaiɗai. Hadisi ne ingantacce. An umarci Bilalu da ya ambata lafuzan kiran sallah bibbiyu kuma ya yi iƙama ɗaiɗai. Sai mu duba mu ga a yau duka lafuzan sallah ɗaiɗai ake yi ko bibbiyu? Kiran sallah lafuzansa ɗaiɗai muke yi ko bibbiyu? Ai bibbiyu ake. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatu salatu, qad qamatu salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. An ce ya biyanta kiran sallah iqama kuma ɗaiɗai. In muka ji wannan lafazan dukkan su bibbi ne, amma la ilaha illallah ta ƙarshe bi ce ko ɗaya?
So ɗaya ake yi. To ai ba aiki da hadisin nan ba. Kuma duk duniya tun da ya yi wa fati kimanin shekaru 80 da suka wuce, lokacin da aka yi wata rasuwa za a yi sallah, ko da yake bai kai shekaru 80 ba, da za a yi sallah akwai wani babban alkali sai ta da iƙama. Da ya tashi ta da iƙama sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, da ya rinka ɗauri sai Sheikh Salga ya juyo. Da ya juyo sai ya nuna wani daga cikin manyan almajiran sai ya ce tayan mana da iƙama. Sai Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallahu, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, kad qamatu salatu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah. Kaga a mazhabar Imamu Malik kad qamatu su ɗaya ake faɗa, kuma lafuzzan ba a ɗaure su, wasali ake musu. Amma an fa kayi yadda shi wancan alƙalin yayi tayi, amma wannan shi aka fi so, in kai wancan ɗin ma yayi. To shine da aka idar da sallah sai alƙalin yake cewa wannan wani malami ne? To shine fa ka san malaman na gaske ne, ba malamai ne da suke shayin gwamna ba ko sarki. Sai ya ce dama lokacin da za a rinka faɗa malamai magana ya yi? Eh, haka ya furta. Saboda duk Afirka nan in ka ɗauke a lokacinsa zuwa yanzu, to mafi yawan malaman ilimin fiƙihu almajiransa ne, Shehu Salga. To da haka in ka duba a iƙama, hadisi ya ce iƙama komai a ɗaya, wa yuturul iƙamata, umiral Bilalu an yashfa al-adana wa yuturul iqama, yayi wa iqama ɗaiɗai. Amma farkon iqama mai muke cewa? Allahu akbaru, Allahu akbaru. Kaga tun anan an saba da hadisin. Kuma idan ka zo kad qamatu salatu, in ka ɗau mazhabar Shafi'iyya yadda mutane suka fi a yanzu, sai ga mi kad qamatu salatu biyu, ba kuskure bane, amma Malikiya ɗaya take yi. Wanda ya wancan ba a ce bai daidai ba, wannan Malikiya daidai take. To kaga ashe hadisin nan ya ce ai kiran sallah bibbiyu, sai ga shi lafuzan duka an yi bibbiyu, amma na ƙarshe an yi ɗaya. An saba hadisin za a ce an ce ai iƙama ɗaiɗai, lafazin farko na iƙama an yi bibbiyu. To ashe gane karanta karatu a takarda ba shi ne karatu ba. Ashe me yasa muke iƙama da kiran sallah irin wanda muke shi ake tun zamanin sahabbai da tabi'ai? Shi sa Imamu Malik kullum sai ya ce ma adaraktu alaihin nas, abinda na riski malamai a kansa shi nake faɗa muku, shi nake koya muku. Amma mutum kawai ya je ɗaki ya karanta littafi ko sababbin fatoyi, sai ya zo ya rushe na baya, kuma sai an kwan biyu ya yi ilimi, ya yi bincike, kuma sai ya rinka dawowa. Ayin an kula yanzu duka an daina ɗaukan zafi, ana ta yin karatu kuma ana gano ashe dai dole sai an koma can ɗin inda malaman suke na aini, sannan za a gane karatun. To da haka wannan yana cikin shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وسيدنا ميكائيل.
To Azra'ilu malakul mauti kenan. Eh, kada a ce ma ba haka ce Azra'ilu ba, ilimi ya tabbatar. Wa sayyidina Ridwana, da shugaban mu Ridwanu mai gadin aljannaka.
وسيدنا مالك.
Da shugaban mu Maliku, sunansa ya fito a cikin Alqur'ani shi ma, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun.
وصل على الكرام الكاتبين.
Kai salati ga mala'iku masu girma masu rubuta abu ayyukan bayi.
وصل على أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرض.
Kai salati afsa alin biyayya ka baki ɗaya daga alin sammai da ƙasai.
على ما آت أهل بيت نبيك.
Ya Ubangiji, ka bawa iyalan gidan annabinka
أفضل ما آتيت آدم من أهل بيوت المرسلين.
Mabibicin abin da ka ba wani ɗaya daga iyalan gidan manzanni.
واجز أصحاب نبيك أفضل ما جازيت آدم من أصحاب المرسلين.
Ka saka wa sahabban annabinka mabibicin abin da ka saka wani ɗaya daga sahabban manzanni. Kaga nan shine abin da ake so mutum ya haɗa iyalan annabi, sahabban annabi.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
Ya Ubangiji, kai gafara ga muminai maza da muminai mata, Da musulmai maza da musulmai mata.
والمسلمات. الأحياء منهم والأموات.
Rayu daga cikinsu da matattunsu.
واغفر لنا.
Kai gafara gare mu.
ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Kar ka sanya riko a zukatanmu ga wa'yannan da suka yi imani.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ya Ubangiji, lallai hakika kai mai taushin rama ne, mai jin kai.
اللهم صل على النبي الهاشمي.
Ya Ubangiji, kai salati afsa annabi ba shimin dangi.
سيدنا محمد.
Shugabanmu Mahmudu Zatu Wasifati da alayensa da sahabbansa, kai aminci aminci.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu annabi Muhammadu, fiyayyen talikai.
خير البرية. نعم. صلاة ترضيك وترضيه
Salatin da yake yardar da kai yake yardar da shi, kake yarda da mu da ita, ya mafi jin kan masu jin kai.
وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaban mu annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa, kai aminci aminci mai yawa.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله.
Da daɗa mai albarka a cikinsa, mai gwaɓi, kyakkyawa, cikakke, mai dawwama da dawwamin mulkin Ubangiji.
اللهم صل على سيدنا محمد
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaban mu annabi Muhammadu da alayensa cike da sassan sama da adadin taurari a sama, salati da yake nauye sammai da ƙasai, da adadin abin da ka halitta da abin da kake halittarsa har zuwa ran alkiyama.
وعلى آله ملء الفضاء وعدد النجوم في السماء. صلاة توازن السماوات والأرض وعدد ما خلقت وما أنت خالق إلى يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaban mu annabi Muhammadu da alayen shugaba, irin yadda kai salati ga shugaban mu annabi Ibrahima, kai albarka ga shugaban mu annabi Muhammadu da alayen shugaba, irin yadda kai albarka ga shugaban mu annabi Ibrahima da alayen shugaban mu annabi Ibrahim a cikin talikai, lallai kai macancancin yabo ne, kai mai girma ne.
وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة.
Ya Ubangiji, haƙiƙa ni ina roƙonka la afuwa, afuwa da lafiya a addini da duniya da lahira.
اللهم استرنا بسترك الكريم.
Ya Ubangiji, kai mana sutura da sutura ka mai lulluɓewa kyakkyawa.
اللهم إني أسألك بحقك العظيم
Ya Ubangiji, haƙiƙa ina roƙonka da haƙƙinka mai girma, don alfarmar hasken zatinka mai girma, don alfarmar al'arshinka mai girma.
وبحق نور وجهك الكريم وبحق عرشك العظيم وبما حمل كرسيك من عظمتك.
Zahiri abinda malamai suka rubuta, babu wata halitta mai girman al'arshi. Domin al'arshi girmansa an ce kamar ka ɗauki zobe ko ƙwandala ta da ka cilla ta a filin jirgin tashin jirgin sama, ai ba zai tare wa jirgi komai ba. To in ka ɗau duniya ba ta wuce haka a cikin al'arshi. To wannan fa abin da malamai suka ilimin su ya riska kenan, amma ƙudurorin Allah sun fi ga haka, sun fi ga haka. Ai ko wannan duniyar da muke ciki tauraro ne fa muke cikinsa, yadda muke kallon taurari a sama, to haka a wasu duniyoyin ake gano mu ma tauraro ne, amma ba a san meye a ciki ba. A dunkule muke a cikin tauraro saboda isa ta Allah. Da haka in mutum yana bibiyar Ƙur'ani zai rinka ganin abubuwan ban mamaki. Yanzu ko abin da ya faru a satin nan ko jiya jiyan nan, bayi duk ba a san me yake faruwa ba. Wani dutse ne ya taho mai girman gaske, ya fi wannan duniyar tamu, kuma ita ya nufo. Da Allah ya so sai ya murƙushe, duk ba a san da mu ba. Wanda ba wata kimiyya da ta isa ta tare shi. Su masu a kayan na'ura na gani sun gano. To addu'a bayan Allah ita ta tare shi, inda dama hadisi ya faɗa ko ma aya Ƙur'ani, walaula difa'ullahi nasa ba'dhum bi ba'din la fasadatil ard. Ba dan shashin mutane wasu suna ije wasu bala'i ba, da duniya ta lalace ta tashi. Hadisin da ɗaya daga malaman hadisi ya rawaita sai ya kawo laula man yusalli da sauran hadisai, ko hadisin da yake cewa ba dan bayi da suke tsayuwar dare ba, da yara da ake shayarwa, da dabbobi a daji, wallahi da mun kwaranyo muku azaba, Kwaranyowa mu rarrotsa ko lotsawa, hadisi ne. Amma har wannan abin ya faru jiya, Allah ya kare ba a murƙurƙushe wannan duniyar. To a irin ƙarfi na Allah, wannan ba komai ba ne, dutse ne ya fi girman duniyan nan kuma ita ya nufu. Ka ce to su waye suka gani? Masu abin da aka yi bayani jiya, masu karantawa kuma su tsaya su yi bincike. Su wa'annan fararen fata ai binciken ƙur'anin suka ɗauke suka ban mu da karatu, saboda Allah ya faɗi abubuwa fal a cikin Alƙur'ani. Duk abin da kake gani Allah ya faɗe shi a Ƙur'ani. Yanzu daga duk da lokaci ya ja, amma daga akwai kyamarar da idan aka haska ta yanzu a kimiyyance za ta iya gano kiyashin da akwai kiyashin da yake tafiya a tauraro a sama. Kaga sai mu kiɗime mu ta al'ajabi. Wannan kwai bai kai al'ajabin abin da Allah ya wa idan Annabi Musa ba. Annabi Musa da ya nemi ya ga Allah bai gan shi ba, falamma tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kaga da Allah ya yi tajalli ga dutse, mai dutsen yayi? Kaga da dutsen ya rididdige, da ya rididdige ya zama toka, Annabi Musa ya faɗi sumamme. Malamai ma wasu suka ce ai Annabi Musa alaihi salam wafati yayi. To kaga wannan tunda aka bayyana masa ɗan tajalli, wannan masken bai fi kafa allura ba, Annabi Musa sai ya zamo yana iya ganin tafiyar tururuwa tsakaninsa da ita, kamar yadda mai Ashifa ya faɗa. To in ka bige farsakin mu a yanzu a zamanance, a cikin duhun dare yana ganin tafiyar tururuwa kimanin daga nan inda muke zuwa Gwarzo. Wani irin ido ne wannan? Daga nan yana ganin tafiyar tururuwa zuwa Gwarzo kuma a cikin duhun dare. To ashe sarkin da ya buɗe wa Annabi Musa kafa allura ta haske, aka buɗe idonsa yake kallon wannan tajallin. To ashe al'umma annabi idan ta ƙera kyamara da za ta iya gano tafiyar kilomita ko su ƙwaya ma kilomita ta miliyoyi, wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Wannan duk Allah yana yi don mu san shi. Sanuriyim ayatina duniya daban-daban don bayi su san Allah. To wannan dutsen da ake faɗa jiya, to a cikin lamari na Allah ba zai ba mumini mamaki ba, saboda lokacin da Laraba suka ƙi karɓar zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to suna da wata tauraruwa da suke girmamawa, Shi'ira. Ita Shi'ira Laraba sun san wace ce ita. Da za ta yi tararratsi, ɗigo ɗaya na tararratsinta zai iya ƙona duniya baki ɗaya. Sai Allah ya ce wa annahu huwa rabbu shi'ira. Ita wannan tauraruwar da kuke ji, ni Allah ni na yi ta, ni ne ubangijinta. To da haka wanda yake rabbu shi'ira, dan kimiyya ta gano wani dutse, to wannan ba mamaki ba ne. Allah ya ce dama za mu ta ganin abin mamaki. To wannan ba komai ba ne a cikin ikon Allah. Da haka bawa sai dai sun kui da kai ya ta neman Allah ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ta biyayya Allah ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da malamai suka shimfiɗa mana.
وبما حمل كرسيك من عظمتك.
Dan abin da kursiyumka ta ɗauka na girmanka.
وجلالك.
Da kuma jalalabka girmanka.
وجمالك.
Da cikar zatinka da ƙwarjininka da ƙudurarka da ƙarfin mulkinka.
وبهائك وقدرتك وسلطانك وبنور أسمائك المخزونة المكنونة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك.
Isa Allah lallaɓa shi ake yi. Duk irin ɓarnar da Fir'auna ya shekara 620, kaga yau ina Fir'auna? Ba dan Ƙur'ani ya faɗe shi ba ma da ba za a san an yi Fir'auna ba. Allah ya ce fa a garaƙana huwa man ma'ahu jami'a, muka dilmiyar da Fir'auna a cikin ruwa da duk waɗanda suke tare da Fir'auna. Shikenan ba dan ya faɗe shi ba, shikenan ba a ji wani Fir'auna ba, ba a san shi ba. Tunda da yawa mu gani muke ba wanda ya fi Ƙarunu kuɗi, shi ma Ƙarunu da ba a faɗe shi ba, da ba a san da shi ba.
Amma Ƙur'ani ya nuna akwai wanda suka fi Ƙarunu kuɗi, amma ba a faɗi sunansu ba. Eh? Domin Allah ya ce shi Ƙarunu bai san mun halakar da waɗanda suke kafinsa ba, wanda suka fi shi ƙarfi. Sai Allah ya ce mai wa aka faru jam'a, sun fi Ƙarunu tulun dukiya. Allah ya faɗa ya ce sun fi Ƙarunu tilin dukiya kuma duk mun halakar da su. Shi Ƙarunu dan mun ɗan bashi wani abu na dukiya yake hura hanci. Ya ce bai san kafinsa an yi tilin waɗanda muka ba kuɗi ba kuma babu su, mun halakar da su. To da haka Ubangiji maɗaukaki ikonsa ya fi ga haka.
وبحق أسمائك المخزونة المكنونة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك.
Dan alfarmar sunayenka ababen taskancewa, ababen ɓoyewa, wannan da wani ɗaya daga halittarka bai taɓa tsimkaya akan wannan sunayen ba.
اللهم وأسألك بالاسم الذي وضعته على الليل فأظلما
Ya Ubangiji, ina roƙonka dan sunan nan da ka sanya shi a dare sai ya yi duhu, ka sanya shi a wuni sai ya haske.
وعلى النار فاستنارا وعلى السماوات فاستقلت
Dan sunan nan da ka sanya shi a sammai fasta kallat sai ta burinƙinta ta tsaya cak. E, babu wani rodi ko wani ɗakin ko wasu filoli da aka yi suka riƙe sama.
وعلى الأرض
E, Isa yake cewa rafa samawati bi ghairi amadin, ba wani abu da aka sa aka tare saman, haka kawai aka ce ki tsaya, ta tsaya. E, wa qala laha walil arditi ya ɗau anaukarha qalata mi ataina da'iin. Kenan Ubangiji kenan.
نعم، وعلى الأرض فاستقرت.
Da sunan nan da ka san ya shi a doron ƙasa sai ƙasar ta tabbata.
وعلى الجبال فأرست.
Don sunayen nan da ka sanya su a duwar watsu fara sai ta kafu.
وعلى البحار والأودية فجرت.
Don sunayen nan da ka sanya su a koguna wal audiyati da kwarurruka fajarat sai ta gudanar da ruwa.
وعلى العيون فنبعت.
Don sunayen nan da ka sanya su a idan dina ruwa sai ta ɓuɓɓugar da ruwa.
وعلى السحاب فأمطرت.
Don sunayen nan da ka sanya su a gajimare sai ta ba da ruwan sama.
وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا إسرافيل عليه السلام،
Ya Ubangiji, ina roƙonka don sunayen nan ababen rubutawa a goshin mala'ika Israfilu, amincin Allah su tabbata gare shi.
وبالأسماء المكتوبة في جبهة سيدنا جبريل عليه السلام، نعم،
Don sunayen nan ababen rubutawa a goshin mala'ika Jibrilu, aminci ya tabbata gare shi.
وعلى الملائكة المقربين.
Da ma sunayen nan ababen rubutawa a bisa mala'iku makusanta.
وأسألك اللهم بالأسماء المكتوبة حول العرش،
Ina roƙonka ya Ubangiji don sunayen nan ababen rubutawa daura da al'arshi.
وبالأسماء المكتوبة حول الكرسي.
Don sunayen nan ababen rubutawa a daura da kursi.
وأسألك اللهم بالاسم المكتوب على ورق الزيتون.
Ina roƙonka ya Ubangiji don sunan nan abin rubutawa a ganyen zaitun.
وأسألك اللهم بالأسماء العظام التي سميت بها نفسك.
Ina roƙonka ya Ubangiji don sunayen nan masu girma da ka kira kanka da ita. Shi imami a nan har gobe ma za a ji magiya zai ta yi. In ya gama magiyar ba cewa yake Allah kai mun rahama ba ko ka ban aljanna, a'a, kai salati ga manzon Allah saboda ƙaunarsa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ما علمت منها وما لم أعلم.
Sunayen nan da na sani da wanda ban sani ba daga ita, alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Azim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.